Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon murna ga Joe Biden. Gobe Litinin ne za a yi bikin ba da sanda ga sabon Sarkin Zazzau. An yi jana'izar fitaccen mahaddacin Alƙur'ani Sheikh Nurin Muhammad Siddiq a ƙasar Sudan. Mubaraka Mahmud Adam na ɗauke da labarin wasanni. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Almizan TV, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan gabatar. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, ya miƙa saƙon murna ga Joe Biden, yana mai fatan ganin alaƙa ta inganta tsakanin Amurka da nahiyar Afirka baki. Shugaban Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ya ƙi taya Biden murna, yana mai cewa wai sai an kammala ƙararrakin da ke. Jagoran juyin juya halin Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya ce babu wani sabon abu ko sauyi a sakamakon zaɓen. Shugaba Moon Jae-in na Koriya ta Kudu na cikin shugaban ƙasa na baya-bayan nan da ya miƙa saƙon taya murna na zaɓaɓɓen shugaba Joe Biden. Firaministan Japan ya ce yana son aiki da gwamnatin Biden domin tabbatar da zaman lafiya da 'yanci da wanzuwa a yankin Pacific. Shugabannin Tarayyar Turai sun ce suna fatan ƙarfafa alaƙarsu da Amurka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, ɗaya daga cikin makusantan Trump mafi ƙarfi, bai ce uffam ba har yanzu. Gobe Litinin ne za a yi bikin ba da sanda ga sabon Sarkin Zazzau, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, bayan wata babbar kotun Kaduna ta ce ba ta amince da buƙatar da aka shigar gabanta ta neman dakatar da naɗinsa a matsayin sabon Sarkin Zazzau na 19 ba. A watan Oktoba, Alhaji Bashari Aminu Iyan Zazzau ya shigar da ƙara a babban kotun jihar Kaduna da ke Sabon Garin Zaria, inda yake ƙalubalantar naɗin Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin Sarkin Zazzau. Amma a hukuncin da kotun ya zartar cewa za a iya bikin naɗin sabon sarki a ranar Litinin 9 ga watan Nuwamba. Alhaji Bashir Aminu Iyan Zazzau na cikin waɗanda suka nemi sarauta a Zazzau. A ƙarar da ya shigar, Iyan Zazzau ya nemi kotu ta tabbatar da shi a matsayin sabon Sarkin Zazzau, kasancewar ya fi samun yawan ƙuri'un masu zaɓen sabon sarki. Da yammacin Juma'a ne musulman duniya suka samu wani labari mara daɗi na rasuwar fitaccen mahaddacin Alƙur'ani Sheikh Nurin Muhammad Siddiq na ƙasar Sudan, tare da wasu mahaddata uku. An yi jana'izar Sheikh da sauran malaman a safiyar Asabar a Khartoum, babban birnin ƙasar. Marigayi Sheikh Nurin ya amsa gayyata zuwa yankin Somaliya, wato arewacin Sudan ne, domin yin da'awa tare da wasu malamai huɗu a garin Halfa. Sun sami isa can kuma sun gudanar da ayyukan da suka kai su. Rahotannin da muka samu daga na kusa da marigayin na cewa motar da Sheikh Nuran ke ciki ta yi taho-mu-gama ne da wata babbar mota a kusa da birnin Omdurman. An dai kai marigayin tare da sauran malaman da ke cikin motar zuwa asibiti. Sauran malaman da suka rasa rayukansu a hatsarin su ne Ali Yaqub, Abdullahi Awad Al-Kharim da Muhammad Al-Khinani. Amma Sayyid bin Umar, wanda shi kaɗai ya tsira da ransa a halin yanzu, yana karɓar magani a asibiti. Marigayi Sheikh Nuran Muhammad Siddiq ya shahara a ƙasar ta Sudan saboda salon ƙira'ar Alƙur'ani da yake amfani da ita, da ke tausasa zuciyar duk wanda ya saurare ta. Kuma ganin dubun-dubatan mutane da suka halarci jana'izarsa, babu shakka duniya ta yi rashin wannan bawa da kuma farin cikin da yake ba duk wanda ya saurari ƙira'ar da yake yi. A ƙarshe, an yi jana'izar fitaccen mafaraucin nan kuma mai kama ɓarayi, Alhaji Ali Ƙwara, a garin Azare a ranar Asabar. Ali Ƙwara ya rasu ne a wani asibiti a Abuja ranar Juma'a bayan ya sha fama da rashin lafiya. Manyan mutane daga sassan Najeriya daban-daban ne suka halarci ta'aziyyar tasa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aika saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan marigayin da al'ummar jihar Bauchi akan wannan babban rashi da aka yi. Alhaji Ali Ƙwara ɗan asalin ƙasar Yemen ne. Mahaifinsa Alhaji Muhammad Ƙwara ya shigo Najeriya ne lokacin yana da shekara 18, inda ya yada zango a garin Azare na jihar Bauchi. Ya auri Hajiya Safiya, wanda ita kuma 'yar asalin ƙasar Libya ce. Sun haifi 'ya'ya bakwai da suka haɗa da Hajiya Maryam da Alhaji Ali Ƙwara, Usman, Abba, Fatima, Hashim, Abdulhamid da kuma Ahmad. An haifi Ali a shekarar 1958 a wata unguwa mai suna garin Arab a cikin Azare. Garin Arab nan ne inda dangin Ali fararen fata suka mamaye, shi yasa aka sa mata wannan suna. Ƙarshen labarin kenan, ga Mubaraka Mahmud Adam ɗauke da labarin wasanni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mubaraka Mahmud Adam, sabuwar mai gabatar muku da labarin wasanni ta yau. Real Madrid na son kulla yarjejeniya da Alba idan kwantiragin ta ƙara a kakar gaba. Sai dai shugaban Bayern Munich ya ce yana son mai tsaron baya David Alaba ya ci gaba da zaman ƙungiyar, amma shawara ta rage ga ɗan wasan. Barcelona na iya tayin ɗauko ɗan wasan Tottenham mai shekara 23 a kaka mai zuwa. Barcelona na iya tayin ɗauko ɗan wasan tsakiya a Tottenham mai shekara 23 a kaka mai zuwa. Hakanan kuma ƙungiyar ta shirya siyar da 'yan wasa biyar a watan Janairu, ciki har da Ousmane Dembele. Manchester United ta rasa damar cimma yarjejeniya da ɗan wasa Bradley Barcola da ke buga gefe ɗan Faransa mai shekara 21 a kasuwar cinikin 'yan wasa a bazara. Ƙarshen labarin wasanni kenan, ni Mubaraka Mahmud Adam nake cewa sai mu haɗu a shiri na gaba.
Da shirin labarin wasanni shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗu a mako na gaba. Bisa.